Me za ka ce a game da wannan aiki da aka yi na alkhairi na gyaran wannan mashiga kasuwa ta Darazo Local Government?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kusan kamar yadda kace me zan faɗa, na farko dai zan yi godiya wa al'umma da ku gaba ɗaya da kuka ba mu haɗin kai wajen aiwatar da wannan aiki a ƙarƙashin ƙungiyar Usman Ya'u Engagement. Kuma kamar yadda ka sani shine wannan aiki dai an yi shi ne a ƙarƙashin Alhaji Usman Ya'u Darazo, kuma kusan kowa ya riga da abin da ka sani ne, sadakatin jariya ne. Wannan an yi shi ne dan Allah, dan al'umma, saboda kusan magudanar ruwa ne guraren. Kuma in ka kula, mutum sun fi 1000 wadda suka sa albarka akan wannan aiki. Duk wanda ya zo zai wuce zai ce, "Ubangiji Allah sa albarka." Duk wanda zai wuce zai ce, "Ubangiji Allah tabbatar da abin da ake nema." Duk wanda zai zo ya wuce zai ce, "Ubangiji Allah kare shi daga sharrin makiya." To kaga alhamdulillah, ba abin da zamu ce sai godiya a mutane da kuka ba mu haɗin kai muka zo muka aiwatar da wannan aiki. Kuma alhamdulillah an yi shi cikin farin ciki, cikin hankali, cikin sauƙi, an kuma samu abin da ake so.
Shin mutanen wannan guri ne suka koka ma, ko kuma kai ne ka zo wucewa ka ga wannan matsalar domin kai wannan gyaran?
Gaskiya ba wai mutanen wannan guri bane suka koka, kawai mu ne da al'ummar da muke bi ta gurin muka ga ya cancanta a zo a yi wannan aiki. Kuma da muka ga ya cancanta, ɗaya daga cikin mu ne ma ya gani an ɗora a Facebook, ya sauke domin wannan sadakatin jariya a amfana da ita, ya tura Alhaji Usman. Alhaji Usman kuma ya bada goyon bayan cewa duk wani abu da za a yi ya bada aje a yi. To ba wai mutanen guba ne suka nema, mu ne muka ga gun ya cancanta a zo a yi wannan aiki sadakatin jariya. Ka ji dalili.
Alhamdulillah, ko da akwai abin da za ka ce, sakatare, dangane da wannan aiki?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko muna godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ba mu dama da iko muka gabatar da wannan aiki na gayya, kuma aiki domin al'umma su amfana. Babu shakka wannan aiki ne wanda muka yi shi sadakatin jariya. Kuma ɗan jarida, akwai tambayan da ka yi wa shi ciyaman namu cewar mutane ne suka roƙa, ma'ana waɗanda suke kan hanyar ko kuma dai. Na farko gaskiya ba su ne suka roƙa ba, kamar yadda ya faɗa, abu ne wanda kai kanka ko da kowa yana so ya aikin alheri, amma wani lokaci zaka samu rashin dama da mutum yake da shi, sai kaga mutum bai gabatar da irin waɗannan aikin alkhairin ba. So wannan dalilin ya sa muka ga dacewar wannan waje waje ne mai muhimmanci, musamman duk mutumin da yake cikin yake ɓangaren Darazo ta gabar, in dai zai zo kasuwa, to insha Allah ta wannan waje yake shiga. Kuma idan an yi ruwa, gaskiya wajen baya biyuwa. So yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa muka zo muka kawo tamu gudumawa ƙarƙashin mai gidanmu Architect Usman Ya'u Darazo, ƙarƙashin kuma ƙungiyar mu ta Usman Ya'u Youth Best Engagement. Mun yi wannan aiki tun daga farar safiya kuma har zuwa yanzu, alhamdulillahi, kuma an yi an gama. Sannan za mu sake gode wa waɗanda muka gayyata, wasu sun mana addu'a, wasu sun zo, su ga sunan in ku za ku duba fuskokin mutane waɗanda suka zo suka ba mu goyon baya, wasu ma ba su fito a cikin wannan bidiyo da ake ɗauka ba, amma dai su ma muna musu godiya. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ladan abin da muka aikata. Sannan shi kuma mai gidanmu da yake aiki ba dare ba rana don ganin cewar an taimaki al'umma, shi ma Allah ya saka masa da mafificin alkhairi. Allah kuma ya ba mu nasara a dukkanin abubuwan da muka sa a gaba na alkhairi. Assalamu alaikum.